Tambayar take cewa wai wata amarya ce ta shafe shekaru kusan 3 bata haihu ba. So yanayin tsangwama da daga ɓangaren iyayen mijinta ya sa ta je wani asibiti don ganin likita. So sai likitan ya ba su shawara a lokacin akwai wata allura da zai mata wacce za ta kumbura cikinta tsawon wata 9. So a lokacin da ya cika wata 9, sai a samu wani sabon jariri a gidan, kamar yadda ta ce, a marayu, a gidan marayu, sai a bata a matsayin shi ita ta haife shi. To hakan aka yi kuwa. Daga baya aka ba da watan taran ya cika, aka bata yaron a matsayin ɗanta. To shine yanzu har ta rabu da mijin kusan shekara, yanzu yaron shekarar shi 12, kuma daga baya Allah ya bata haihuwar. To har ta rabu da mijin. To shine sun suke tambaya, za ta faɗa wa mijin ne ko kuma kawai a yi shiru a bar shi yana da ɗa ga ɗan
To, wannan tambaya tana da muhimmanci mutane su rinƙa jinta don su san halin mutane. Yana da kyau ma'aurata su rinƙa jin irin waɗannan tambayoyi don su san halin matan zamani, sannan kuma su san haɗarin barin matarka tana mu'amala da wasu mata na banza da za su ba ta mummunan shawara, da kuma haɗarin iyaye su rinƙa tsangwamar 'ya'yansu daga yin aure, a ta tsangwamar su, ba ta haihu ba, ba ta haihu ba, ta haihu ba. Ai wannan ba ruwan sha ba ne, ai wannan ba lemo ba ne da za a je a saya a sha. Allah ne yake kawo haihuwa, ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Ya habu liman yasha'u, Allah ne yake bawa wanda ya ga dama. Kenan idan yar ku ba ta haihu ba ta yi aure, Allah ne bai bata ba, a jira Allah zai bayar. Na farko kuskure ne wannan abin, injiniya, wannan fatawar, ma'ana dan kar a ɗauki hankalinmu akan a gaya mai ko kar a gaya masa, a gane cewa dai haram aka yi. Eh, sannan kuma wannan yana nuna mana in dai har abin nan da ta faɗa haka ne, to kenan akwai likitoci marasa tsoron Allah, kenan akwai likitoci masu cin amana. Mu likita ya je ya wata allura da zai kumbura wa mace cikinta wata 9, wannan zai iya yiwuwa haka? A ya kamata a bincika dai. Akwai wata allura da za a yi wa mutum wata 9 cikinsa a kumbure?
Ko a hankali zai dinga kumburan, ko a lokaci ɗaya zai kumburan?
Kuma ba zai cutar da ita ba, kuma kumburi irin na ciki. Shi ko wannan mijin, shi wannan mijin wani irin diga ne ma shi da bai ma fahimta ba. Ai kumburin ciki daban, cikin mace kuma daban. Wallahu alam.
Da sauransu.
Eh?
Akwai su motsin ɗa zai dinga motsi in yana ciki.
Da masassara da za ta yi da abubuwa, wallahu alam. Amma dai kai ya kamata ka bincika mana ko da zuwa ka bincike wasu likitoci, shin gaskiya ne akwai wata allura da za a iya yi wa mace ta yi wata 9 cikinta a kumbure? To da ta zo sace shi aka yi?
Da alama.
To ai baka faɗa ba.
Da alama.
Sace shi aka yi kenan.
Da alama, ko kuma iya wata taran yake yi.
Sai ya sace.
Sai ya sace.
To in har ya tabbata haka ne, lalle wannan likita maha'inci ne, kuma bai da amana, kuma bai da gaskiya, ya taimaka wajen yin ƙarya. Abu na biyu, satar ɗan. In na ce satar ɗa, za mu ɗauke shi a matsayin sata don an kawo wa mijin ɗan da ba nasa ba. Eh, ko da a can bata shi aka yi, an kawo mai ɗan da ba nasa ba a matsayin nasa. Ka duba, zai ciyar da shi, ya shayar da shi, ya rubuta shi cikin 'ya'yansa, kuma in ba sa'a ba, in ya mutu ma igaje shi. To nan amsar tambaya za ta zo. Dole a gaya masa. Me yasa ba za a, me yasa na ce dole a gaya masa? Saboda gado, saboda cin gado. A san hikimar da za a yi, a je a bashi haƙuri, tunda dama auren ma ya mutu, ba sa tare ko? Yawwa, to sai ta sanar da shi cewa wannan ɗa dai ba naka bane, ɗan marayu ne muka ɗauko, ita ba ta haihu ba, kai baka samu haihuwa ba. Lalle a sanar da shi, in ya ga zai ci gaba da taimakonsa ya taimaka masa, idan kuma ya ga zai watsar da shi, to wannan dai ganin damansa ne. Amma dai muna Ba da shawaran ya ci gaba da taimakawa ɗan. Sannan kuma wannan yana nuna mana lalle mata ya kamata su ji tsoron Allah. Sannan lalle duk wanda Allah ya jarabe shi a gidansa baya haihuwa ko ya samu jinkirin haihuwa, to ya mai da hankali, kar a je a ɗauko masa ɗan gidan marayu a kawo masa a ce masa nasa ne. Amma dai wannan mijin kam sun saita shi ya saitu. A zo a ɗauko ɗan da ba naka ba ajiye maka, kai ta fama, Allah kiyaye mu. Da haka wannan haramun ne aka yi, ba daidai ba ne, kuma lalle a gaya masa. Me yasa? Saboda akwai hukuk, akwai hakkoki da za su rataya ya ɗora wa kansa na dole akan wannan ɗa, kuma alhali ba ɗan shi ba ne. Mafi muhimmanci a ciki gado. Idan ba a gaya masa ba, an cutar da shi, an cutar da duk 'ya'yan da zai haifa nan gaba. Ka gane? Saboda za a raba gadon tare da su, ashe ba ɗan ubansu ba ne. Wannan kuskure ne, kin gaya masa ɗin laifi ne, kuma zai iya cutar da shi, kuma bai kamata a yi shiru a bari a cutar da shi ba. Allah ya shiryar da wannan mata, Allah ya sa ta gane, kuma Allah ya sa masu niyya irin nata su tuba su gyara.
Amin.
Shi ma wannan likitan mai yin allura ya kumbura cikin mata.